نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 288 na karatun littafin Al'adabul Mufrad na al'imam Bukhari da muke gabatarwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gafara da rahma. Za mu yi ƙoƙarin gabatar da sharhi a kan hadisi na 263 zuwa hadisi na 277 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan gasa da canki-canki. Al-Imam Bukhari ya kawo babuka waɗanda suke ɗauke da wannan bayani. Ya fara gabatar da babi na 611, babu ƙimaril hamami, babi game da gasar tattabaru, alhamam, gasa na tattabara. حدثنا عمرو بن زرارة الكلابي قال أخبرنا مروان بن معاوية الفزاري عن عمر بن حمزة العمري عن حسين بن مصعب. Shine wanda ya ba da labari, Husainu bin Mus'abin ya ce inna Aba Huraira, wato wannan ya auku bayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana inna Aba Huraira qala lahu rajulun, wani mutum ya ce ma Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, inna natarahanu bil hamamaini, mu mukan yi gasa da tattabaru guda biyu. Akwai yadda suke yin gasa da tsuntsaye. Suratun ukhra, wato wannan wani nau'i ne kuma na yanda mutanen da suke yin gasarsu. Innal hamama yatiru fil hawa, bai bayyana yadda suke gasan ba a wannan hadisin, amma kamar yadda masu sharhi suke cewa idan aka ce za a yi gasa da tattabara, kenan mutum zai zo da nashi tattabara, wani ma ya zo da nashi, sai a sake waɗannan baru ɗin, ja'ani fil hawa, sai a sake su. To wajen tashin su ɗin, yani tuqadu munafasati ayyuhuma masalan ajmala tayarana, daga cikin waɗannan baru ɗin wanne ne yafi kyawun tashi, wanne ne yafi gudu?
Ko wanne ne wato ya fi sauri a tsakaninsu. To wannan wata hanya ce da suke yin irin wannan gasar. Sai ya ce to mutumin yake gaya ma Abu Huraira, a shi Abu Huraira sahabin manzon Allah ne. Shi wanda yake gaya masa ɗin nan ba mamaki yana so ya san hukuncin Allah ne akan abin da suke aikatawa. Ya ce suna dai yin gasa da tattabara, kamar yadda ka sani ana gasa da tsuntsaye, akwai waɗanda suke yi da kanari, shi kuma zai kasance ta kukansa ne. To su dai suna yin nasu da tattabara. Sai ce to kuma fa nakrahu an naj'ala bainahuma muhallilan, muna kyamar saka mai halattawa a tsakaninmu. Wato muna kyamar mu saka wanda zai shigo a tsakaninmu, wanda yake nufi da muhallal. Fa nakrahu an naj'ala bainahuma muhallilan, muna kyamar mu saka mai shiga a tsakaninmu. Mai shiga a tsakani, mutane biyu za su yi gasa da tsuntsaye, sai a samu wani ya shigo a tsakaninsu, kaga sun zama su uku kenan. To wannan mai shiga a tsakanin shine ya kira shi da muhallil. Abinda ake nufi da almuhallil shine ad-dakhilu alaihi, wanda zai shigo ma waɗannan masu gasa biyu ɗin. Shi wannan mutum na uku kenan. Asali mutane biyu ne waɗanda za su yi gasa, wannan yana da tattabararsa, wancan yana da nashi, ko kurciya ko wani abu haka, tsuntsaye. To sai ya zama sun saka kuɗi. Idan tsuntsunka ya fi kyan tafiya, ya fi kyan tashi ko ya fi gudu, to za ka ɗauki kuɗin da na sa. Idan nawa ne ya fi, to zan ɗauki naka kuɗin. To ba su son su sa a samu mutum na uku a tsakaninsu. Wannan shi ne ake ce ma addakhil. Shi wannan na ukun lam yabzul shay'an, shi ba zai sa kuɗi ba min al-iwab. Wannan zaka gani a littafin al-Misbahul Munir na al-Imam al-Fayyumi, yana mujallar na farko shafin 148. Me ake nufi da al-muhallil fil musabaqa? Idan za a yi musabaka, musabaka ita ce gasa, amma a nan al-Imam Bukhari ya kira ta al-qimar, ya kira ta da caca, saboda caca suke yi, ba gasa ba ce wanda shari'a ta halatta. Wanda shi da kansa mutum yake nuna inda musabaƙarsu ta zama haramun. Me yasa musabakar ta zama haramun? Wannan ya sa kuɗi, wancan ya sa kuɗi, za su yi gasa ne ta wajen tashin waɗannan tsuntsaye, ko dai wannan ya ɗauki kuɗin wancan ko wancan ya ɗauki kuɗin wannan. To ba shakka wannan ita ce caca. To idan musabaka ce wanda za a yi kamar na sukuwar dawakai, to ana saka mutum na uku, wannan shi ake ce ma almuhallil, shine ad-dakhil. Me yasa aka kira shi almuhallil? Li'annahu yuhallilu rihana wa yuhilluhu, saboda shi yake halatta su ci kyautar da suka sa a tsakaninsu. Wa kad kana haraman, in ba dan shigan wannan mutum na ukun ba, wannan gasar tasu haramun ce. To abin da ke gaya ma Abu Huraira, mu muna yin wannan gasa da tsuntsaye, amma ba za mu shigar da mutum na uku ba, mu biyu ne, kowa zai sa kuɗi, ko dai wancan ya ɗauka ko wannan ya ɗauka. Me yasa ba sa sa mutum na uku? Sai ba da amsa, ya ce na takhawwafu, muna tsoro an yazhaba bihil muhallilu, kada wannan mai shigowa na uku ɗin ya tafi da kyaututtukan da muka sa. Shi yasa ba ma sa mutum na uku, mu ya mu muke yi. To wannan babu shakka cace ne, saboda haka yasa al-Imam Bukhari ya kawo shi a nan qimarul hamam, caca, maimakon ya ce musabaka, don idan ta sashin da addini ya halatta ne ana kiran shi al-musabaqa, shine gasa. To amma wannan caca ce, shi da kansa ya faɗa. To lokacin da ya faɗi abin da suke yi, ya gaya ma Abu Huraira ga abin da muke yi. Faƙala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce zalika min fi'il sibyan, wannan abin da kuke yi yana daga aikin yara, kamar marasa hankula. Sai ce tushikuna an tatrukuhu. Wannan kalma ta tushikuna yana nufin yurja, abin da ake fata gare ku shine ku daina, ku bari.
Saboda abu ne wanda ya saba ma shari'a, ya saba ma dokar Allah. Kaga shi yasa Abu Hurairah ya danganta abin da suke aikatawa ga aiki na yara. Wannan hadisin bai inganta ba, isnadinsa bai inganta ba. So amma hadisin yana ɗauke da bayanin da yake da asali a shari'a, wanda shine duk sa'ilin da za a yi gasa sai an samu almuhallil. Me ake nufi da almuhallil? Kuma me hikimar samun almuhallil? Kamar yadda muka gabatar da bayanin al'imam Fayyumi, almuhallil shine mutum na uku wanda zai shiga tsakanin masu gasa. Ta ina aka samu hujjarsa? Akwai hadisin Abu Huraira, shi dai Abu Huraira wanda ya ba da amsar nan. Akwai hadisin da ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, man adkhala farsan baina farasaini. Wato wannan hadisin shi yake bayyana yadda ya kamata a yi sukuwan dawakai. Idan za a yi sukuwan dawakai wanda shari'a ta halatta, shari'a ta halatta a yi sukuwa na dawakai babu shakka, kuma ana yin sa tun a zamanin manzon Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, idan dawakai biyu za su yi sukuwa tsere-tsere, to za a shigar da doki ɗaya cikin waɗannan dawakan, wato a tsakanin za a shigar su zama su uku, ba zai yiwu a ba su su yi su biyu ba. Amma wannan doki na uku da za a saka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa huwa la ya'manu an yasbiqa. Doki na uku ɗin ba a san wato ƙoƙarinsa ba. Idan an san ƙoƙarin wannan dokin cewa mai gudu ne, kowa ya sani wannan doki na uku zai iya tsere ma duka dawakai biyu ɗin nan da za su yi gasa. Shi wannan doki na uku, idan ba a sani ba, babu wanda ya san cewa wannan doki na uku yana da ƙwarewar da zai iya tsere ma waɗannan dawakai guda biyu da za su yi gasa. Idan ba a sani ba, sai manzon Allah ya ce fala ba asa, babu laifi. Wa man adkhala farasan, wanda ya shigar da doki, wannan shigar da dokin shi, wannan doki na ukun shi ake kira almuhallil, saboda shi yake halatta wanda ya ci gasan ya ɗauki abin da ya samu. In ba haka ba ya zama caca. Wato wannan shigar da almuhallil shi yake bambanta gasa da kuma caca. To amma akwai ka'ida game da dokin da za a shigar. Shi wannan dokin ya zama ba a san wato mai gudu ne ba. Idan jama'a sun san wannan dokin mai gudu ne, wa huwa aminun an yasbiqa, an riga an san wannan doki na ukun zai iya tsere ma waɗancan dawakai biyun, sai manzon Allah ya ce fa huwa qimarun, wannan cace ne. Hadisin yana al-Musnad, yana Sunan Abi Dawud. Akwai babi musamman da al-Imam Abu Dawud yayi, sunan shi babun fil muhallil. Sannan yana Sunan Ibn Majah, shi kuma ya kawo shi a babu sabqi. Sabaqi, as-sabqu shine al-musabaqa, tsere tsere. Akan kira shi al-musabaqa, akan kira shi ar-rihan, wanda shine canki canki. To amma shi ma hadisin Abu Hurairah ne yana da rauni. Za ga takrijin sa Irwa'ul Ghalil, hadisin 5371. Game da wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, masana hadisi sun yi sharhi akai, wanda zaka gani a littafai kamar Aunul Ma'bud, mujallar na 7, shafin 169 da shida. Me yasa aka kira shi muhallil? Summiya muhallilan li'annahu muhallilun lissabiqi akhdhal mali. A lokacin da aka samu mutane biyu za su yi gasan sukuwa, gasan tsere-tsere da dawakai, wannan ya saka kuɗi, wancan ya saka kuɗi, Musulunci ya halatta. Amma kafin su yi, dole sai an samu doki na uku da zai shigo. Wannan doki na uku shi yake bambanta abin da za su yi da caca, shi yake halatta idan dokinka ya tsere ka ɗauki abin da wancan ya aje, in nashi ne ya tsere ya ɗauki abin da kai ka sa. Falmuhallil ya khruju al-aqdu an yakuna qimara. Wannan yana Aunul Ma'bud. Wannan mutum na ukun shine shi yasa aka kira shi al-muhallil, mai halatta ka ɗauki kuɗin da abokin gasan ka sa. To shi yake bambanta abin da za ku yi da caca. Menene ake nufi da caca? Mun riga mun yi bayani. Li'anna al-qimara yakunu ar-rajulu mutaraddidan bayna al-gunmi wal gurmi.
Ai caca dama idan ka sa kuɗi kana wasuwasi, kana tsakanin abu biyu ne, ko dai ka yi nasara ko ka yi asara. Fa idza dakhala bainahuma, amma idan aka samu mutum na uku ya shigo, lam yujad fi hadha ma'ana, sai malami ya ce to wannan ma'anar ta kau. To abin da ake yi shine, na ɗaya, dawakan duka uku za su yi sukuwa a lokaci guda, gaba ɗayansu dawakan guda uku, amma biyu ne suka sa kuɗi ma juna. Shi wancan bai sa komi ba, amma shi ne yake halatta musu wato cin dukiyar da aka saka a wannan gasar. To wancan hadisi na Abu Huraira kaga shi ya taho da ka'ida ta cewa sai an samu almuhallil. To na ɗaya, idza jaa almuhallilu awwalan, da aka yi sukuwan sai zama shi mutumin na ukun wanda ya shigo tsakaninsu, sai zama dokinsa ya tsere musu duka. Sun ja'al mustabiqani ma'an, sai ga waɗancan biyun waɗanda suke gasan sukuwan sun taho tare, au ahaduhuma ba'da al-akhari, ko ɗaya ya riga ɗaya zuwa, ko dai su zo tare ko ɗaya ya riga ɗaya zuwa. Me zai faru a nan? Shi wannan na ukun da bai sa komai ba zai ɗauki kuɗin da duka suka sa ya tafi da shi. Shi ho bai sa komai ba, zai ɗauki kuɗin da suka sa gaba ɗaya ya tafi da shi, wato dai don a raba abin da caca. To na biyu, in ja al-musbiqani ma'an, idan aka yi tseren sai zama waɗannan da suke gasa da juna su biyu sai suka taho a daidai lokaci guda, ba wanda ya tsere ma wani, sun riga shi wancan almuhallil ɗin, sun riga dokinsa isowa. Fala shay ali ahadin, kaga kenan babu wanda zai ɗauki kyautar dukiyar wani, tunda dama tare suka iso, wani bai riga wani zuwa ba. Shi kuma almuhallil dama an tsere mishi, amma inda shi ya tsere shi zai ɗauki kyautan dukkansu, amma tunda sun tsere mar ba zai ɗauki komai ba, su ma ba za su ɗauka ba. Sai na uku, in ja a ahadul musbiqaini awwalan, ɗaya daga cikin masu gasan sai dokin sai ya fara isowa, thumma muhallil, sannan shi mutum na uku mai halatta gasan ga dokinsa ya zo, wal mustabiqu Thani, sai wancan da ake gasan da shi na biyu shi kuma ya zo, imma ma'an aw ahaduhuma wa ba'da al-akhar, ko dai ya zo tare da mutum na uku din ko kuma ɗayansu da ya riga zuwa. To abin da zai faru, ahraza sabiqu sabqahu, kaga kenan shi wannan da dokinsa ya riga zuwa zai ɗauki dama kuɗin da ya aje, wa akhadha sabqal mustabiqi sani, ya ɗauki kuma kuɗin da abokin karawansa, abokin gasansa ya aje, kaga shi ya ci gasar kenan. Wannan shine tsarin da malaman fiqh suka yi yanda ake yin gasa na dawakai da yanda za a raba shi da caca. Me ya madogaransa? Wancan hadisi muka karanta na Abu Huraira wanda yana Sunan Abi Dawud, Sunan Ibn Majah. To sannan malami ya ce ilam, yana da kyau ka sani, annal muhallila yanbaghi an yakuna ala farasin misla farasil mukhrajaini. Ka'idar da muka yi bayani a farko, kafin ma shi mutum na uku din ya shigar da dokinsa, dole sai dokinsa ya zama daidai da waɗancan dawakan, au qariban min farsaihima, ko ya zama yana kusa da waɗancan dawakan fil adwi, ta wajen sukuwa, ta wajen gudu. Kowa ya sani dokinsa shi na ukun bai fi waɗancan dawakan gudu ba, don abin da manzon Allah ya gargaɗi game da shi kenan a cikin hadisin Abu Huraira. Fa in kana farasul muhallil jawadan, amma idan ya zama dokin mutum na uku din shine mai halatta gasar, shi sa aka kira shi almuhallil. Idan ya zama dokinsa an riga an sani gwani ne, dokin yana da gudu, bi haisu ya'lamu muhallil anna farasai al-mukhrajain la yasbiqani farasahu. Shi wannan mutum na uku dama ya sani waɗancan dawakai biyun ba za su iya tsere mana shi ba. To a nan lam yajuz, haramun ne, tunda ya riga ya sani haramun ne, ya zama cacan har yanzu. Wa in kana la ya'lam, amma in bai sani ba, annahu yasbiqu farasai al-mukhrajain yaqinan, babu kuma wanda ya san cewa wannan doki na uku zai iya tsere ma waɗancan dawakai biyun, aw annahu yakunu masbuqan, koko babu wanda ya san cewa za a tsere mai. Misali an riga an san dokin shi bai da bai samu training ba, saboda haka ba zai iya tsere mana su ba. To a nan shine yake cewa jaza. Don haka ka'ida ne sai an san idan akwai yaƙinin dokin zai iya tsere ma dawakansu, to haramun ne.
Amma idan akwai yaƙinin dokin ba zai iya tsere ma dawakansu ba, halal ne. Wannan ya zo kuma a littafin Nailul Autar, bayanin al-Imam Shaukani, yana mujallar 8 shafi na 92. Ta ce wakila, malamai suna cewa innal garad alladhi shuri'a lahu sibaqu, me yasa ma aka halatta tsere-tseren dawakai? Ai akwai hikima. Hikimar ita ce ma'arifatul khayli sabiqi minha wal masbuqi. Hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta a samu tsere-tseren dawakai, kafin yaƙi ya taso an san dokin da za a iya tafiya yaƙi da shi. Su kaga akwai hikima kenan. Wannan gasar ana yin ta ne akan manufa na taimakon addinin Allah. Fa idza kana sabiqu ma'luman, to amma idan ya kasance kafin ma a yi gasar an riga an san dokin da yake da gudu, saboda haka zai tsere musu. Fatal garabu alladhi shuri'a li ajalihi. Dama ana so a san dokin da ya gudu ne saboda ai tanadin tafiya jihadi, an riga an sani, sai zama kuma za a yi gasa, to ya zama caca kenan. Kaga caca ce, ba wai gasa ce da shari'a ta halatta ba. So wannan ta bayanin al-Imam Shaukani. Haka al-Imam Bagawi a littafin Sharh Sunna yana juz'i na 10 shafin 394. Thumma inna fil musabaqa, idan aka zo za a yi gasar, ita kanta gasar, na ɗaya, in kana malamin jihatil Imam, shugaba yana iya aje wani kyauta, misali a aje wata dukiya, ce ga miliyan 1, wanda dokinsa ya tsere ya ɗauka. Kaga ba su ba ne suka sa kuɗin, masu dawakan ba ne suka sa kuɗi tsakaninsu, shugaba ne ya aje wani kuɗi, ce wanda duk ya ci gasan nan shi zai ɗauka. Aw min jihati wahidin min ardin nasi, ko daga cikin mutane sai a samu wani mai kuɗi, saboda yana son a samu taimakon hanyar jihadi, sai ya ce to ya aje, ya saka wani kuɗi, duk wanda dokinsa ya tsere ya ɗauki wannan kuɗin. Kaga dai ba waɗanda ke gasan ba ne suka sa, yani min alfarisai malan ma'luman. Shine sai al-Imam al-Baghawi ya ce idan haka ne faja'izun, halal ne shugaba ya saka wata kyauta, wanda ya ci gasa ya ɗauka, gasan sukuwan dawakai, wanda ƙarƙashin hakan aka samu gasa ta Alƙur'ani da sauransu. Wato manufar ita ce ya za a yi a taimaki addinin Allah, domin musabakar ana yin ta ne saboda a samu tabbacin dawakai na ƙwarai waɗanda za a tafi jihadi da su. Idan ba a yi shirin jihadi ba, yaƙi ya faɗo kwatsam, ba aka ɗebi dawakai za a tafi yaƙi, ana iya rashin sa'a. Saboda haka yasa ana tanadi, a zauna da shiri, a san irin dawakan ma da za a tafi yaƙi da su. Kuma da haka ɗin sahabban manzon Allah suka ci duniya da yaƙi, Allah ya kara musu yarda. To kaga kenan suna musabaka su ne saboda taimakon addinin Allah, ba don caca ba. Amma abu kiris yake bambanta musabaka da caca. Wannan bambancin shine malami yake fitar mana su anan. Sai ya ce wa idza sabaqa istahaqqa wa in kana min jihati al-farisaini. To amma idan ya zama mutane ke da dawakai guda biyu, mutum biyu, fa qala ahaduhuma li sahibihi, ɗaya sai ya ce in sabaktani falaka alayya kaza, mu je mu yi sukuwa, in ka tsere min to zan baka 100,000. Wa idza sabaqa istahaqqahu wa in sabaqtuka fala shay'a li alayka, amma ni idan na tsere maka ban son ka bani komi. Ka gani mutum ɗaya ne ya faɗa a tsakanin su biyu, kana da doki ina da doki, ka zo mu je mu yi sukuwa, in ka tsere min to zan baka 100,000, amma in na tsere maka ba zan karɓi komai wurinka ba. In ni ne na tsere maka ba zan karɓi komai ba. Al-Imam Bukhari ya ce fa ja'izun aidan, nan ma halal ne. Ai kaga shi ya ce ga wani kuɗi, saboda ka ba caca ba ce, kuma ba wancan ba ne ya ƙirƙiro ra'ayin, shi ya faɗi ra'ayinsa, ina da 100,000 ina son mu yi tsere-tsere da kai, in ka tsere min ka ɗauka, in ni na tsere maka ba abin da za ka ban. Kaga ba caca a wurin, saboda haka yasa halal ne, don gurin babu laifi. Sai ce wai za su baka istahaqqal mashrut, Saboda haka idan aka yi tsere-tseren sai wancan ya tsere mai, halal ne ya karɓi wannan 100,000 kuma babu laifi a kai. Nan sura ta biyu kenan. Sai ce wa in kana malu min jihati kulli wahidin minhuma. Sura ta uku, idan kuwa mai dokin nan da mai dokin can kowannen su ya aje kuɗi, idza sabaka, ya ce idan ɗaya ya tsere ma ɗaya to zai ɗauki wannan kuɗin. To tunda kowannensu ya saka kuɗi, kowannensu ya saka kuɗi, fa haza la yajuzu, wannan haram ne sai da sharaɗi. Me sharaɗinsa? Illa bi muhallilin yadkhulu bainahuma, sai an samu mutum na uku mai shiga tsakaninsu, shi ma da nashi doki, wanda dokinsa ɗin shine wanda manzon Allah ya mana bayanin sharaɗi, kada a san cewa dokin sannan mai gudu ne zai iya tsere musu. Idan an riga an sani nan ma kaga caca ne, saboda zai tsere musu sai ya ɗauke kuɗin da suka sa. To dole sai an samu mutum na uku. In sabaqal muhallil, idan wannan mutum na uku ya tsere ma dawakansu, a kaza sabaƙai ne, sai ya ɗauke dukiyarsu gaba ɗaya tafiyarsa gida. Shi dama bai aje ko kwabo ba, kaga ya ci riba. Wato nan shari'a sai ta bambanta caca, ta raba tsakanin abin da shari'a ta halatta da kuma caca. Domin shi wanda ya ɗauke kaga dama bai sa kuɗinsa ba, bare a ce inda bai samun ba zai yi asara, bai asaran komi ba. Saboda haka kaga kenan suna cikin kasada, an daɗa ƙara musu ne kasada, an daɗa ƙara kasada a tsakaninsu. To nan almuhallil ɗin, fa bil muhallil yakhruju al-aqdu an yakuna qimara. Wannan mutum na ukun ta dalilinsa ne abin da za su yi bai zama caca ba. To wanda shine al-Imam Bagawi a littafin Sharh Sunna ya gabatar da bayani da kuma siffofi kamar yadda muka bayyana. Wannan ya zo a littafan fiqihu da dama. To amma kamar yadda muka ce, hadisin asali wanda ya kawo bayanin a samu al-muhallil, wannan hadisin yana da rauni. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafinsa al-Furusiyya, akwai littafin da ya rubuta, Kitabul Furusiyya. Wannan littafin akan musabaka ne kurum, yaya ake gasa da sauransu. In kana son ka sani a sunna, to ka samu littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya, Kitabul Furusiyya. A wannan littafin shafin 168, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce al-qawlu bil muhallili, cewa ya kamata a samu al-muhallil a tsakanin masu gasa biyu, tilqa'an nasi, ra'ayin wani tabi'i ne mutum ɗaya, shine Sa'id ibn al-Musayyib, shine Sa'id ibn al-Musayyib. Amma hadisin bai inganta ba. Idan ka koma ga tarihi fa za ka gani Sa'id ibn al-Musayyib tabi'i yana da wannan fahimta. Sai Ibn al-Qayyim ya ce wa amma sahabatu, amma su sahabban Annabi Muhammad, fala yuhfaz an ahadin minhum qattu, babu labari ko da guda ɗaya daga sahabbai annahu ishtarata al-muhallil wala rahana bihi. Ai an yi ta sukuwa da dawakai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwar manzon Allah, zamanin sahabbai ba a taɓa samun wani wanda ya kawo sharaɗin a samu mutum na uku wanda ake kira al-muhallil ba. Ma'a kasarati tanabulihim wa rihanihim, duk da yawan gasa da suka yi ta yi da musabaka na dawakai, don kusan ya zama rayuwar sahabbai tunda kullum a yaƙi ake. Ya ce balil mahfuzu anhum khilafuhu, abin da aka samu daga sahabbai babu wannan sharaɗi. Saboda haka babu laifi don mutum biyu sun yi musabaka, wannan ya saka dukiya, wancan ya saka dukiya, wannan bai sa ya zama caca ba. Abinda ake la'akari da shi, shin wannan gasar da aka yi tana cikin gasar da shari'a ta yarda da ita ko a'a? Sai ce walau kana ikhrajul iwab min al mutarahinain haraman wa huwa qimar lama halla bil muhallil. Idan aka ce mutum biyu za su yi gasa, wannan ya saka kuɗi, wancan ya sa kuɗi, sai aka ce ba za su yi ba sai an samu mutum na uku ya shigo. To wannan mutum na uku da ya shigo ya ɗebe abin da suka tara, ai abin da ya shi ma caca ne, in ji Ibn al-Qayyim. La yahillu sabqu alladhi harramahu Allah wa rasuluhu wa la tazulu al-mafsada allati fi ikhrajiha bi dukhulihi. Dan mutum na uku na ya shigo baya kawar da barnar da ake tsoron aukuwarta.
Bal tazidu, barnan ma karuwa ta yi, don kaga shi bai saka komai ba kuma ya ɗauki kyautan, ya ɗauki dukiyar da mutane biyu suka aje. Shi ne abin da hadisin na ya faɗa mana. Wanda yake tambayan Abu Huraira ya ce muna yin gasa da tattabara, amma ba ma son mu sa mutum na uku. Me yasa ba ma so? Muna tsoro kada ya tafi da kyautan mu, shi bai aje komi ba. Kaga mutum na uku din shi ba zai sa komi ba, amma kuma idan nashi dokin ya tsere to zai ɗebe kyaututtukan da duk kuka aje. Shine sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to ai shi din ma abin da ya faru da shi kenan, yayi caca kenan. Fa in kana al-aqdu bidunihi qimaran fa huwa bi dukhulihi aidan qimarun. In ma aka ce in ba a samu mutum na uku din ba to caca aka yi. Sai ce to ai shigowansa din ma har yanzu bai raba shi da cacan ba. Izil ma'ana alladhi ja'altumuhu li ajlihi qimaran idha ishtaraka fil ikhraji huwa bi ainihi qa'imun ma'a dukhul al muhallil, fa kayfa yakunu al aqdu kimaran fi ihda suratayn wa halalan fil ukhra. Yayi bayani mai tsawo a wannan littafin wanda yake nuna cewar ba lallai ba ne idan za a yi gasa a samu mutum na uku ya shigo, ba sharaɗi ba ne. Hadisin da ya zo da bayaninsa bai inganta daga manzon Allah ba. Saboda haka a ƙarshe Ibn al-Qayyim Jawziya yake cewa babu laifi masu yin gasa su yi gasan su kai tsaye ba tare da an samu mutum na uku ya shigo tsakaninsu ba. Kuma wannan ita ce fahimtar malaminsa Ibn Taymiya, Allah ya musu rahama. Kuma za ka ga dalilai da yawa waɗanda suka kawo game da cewa hujjan saka sharaɗi na a samu mutum na uku kafin gasa ta inganta, wannan ba shi da asali a sunnar Manzon Allah. Li'anna hadha aqrab ila tahqiqi maqasid shari'a fi husulir rihan. To abin da malamai suke cewa gasar da shari'a ta halatta, wanda ya zo a bayani a littafai da yawa kamar bayanin al-Imam Bagawi sharh sunna, abin da shari'a ta halatta shine gasar da za ta taimaka ma jihadi. Amma duk wata gasa mimma laisa min uddatil harbi, gasar da bata shafi tattalin yaƙi ba, wala min babi da'awati alal jihadi, ba ta kuma ƙofar da'awa abin da ya shafi karantar da addini, fa akhdhul mali alaihi qimarun mahzurun. Duk wata gasar da za a yi, abin da ya bambanta gasar halal da haram, ita gasar halal tana taimakon jihadi, tana taimakon addinin Allah. Saboda haka yasa zaka ga a musulunci an halatta a yi gasar harbi da kwari da baka, an halatta a yi gasar sukuwa. Duk waɗannan ai suna da alaƙa da jihadi. To idan aka ce wani yana gasa da tsuntsaye, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Huraira, as-sibaqu bit-tayri yani az-zajal bil hamami wa ma yadkhulu fi ma'anaha, da wanda zai yi gasa da kamar kanari, tsuntsaye, shine ce wannan kaga ba shi da alaka da abin da ya shafi jihadi, saboda haka cace ce. Don haka yasa a lokacin suke gaya ma Abu Huraira, sai ce zalika min fi'li subyan, wannan ai aikin yara ne. Abin da shari'a ta halatta shine abin da zai taimaka ma jihadi. A ƙarƙashin wannan ne yasa kaga da Ibn Qayyim Jawziya da Ibn Taymiyya suke cewa babu laifi a samu musabaka ta haddar Alƙur'ani ko ta karatun ilimin addini, saboda su suna da alaƙa da taimakon jihadi. Amma duk abin da ba shi da alaƙa da jihadi to caca ne. Saboda haka idan waɗannan suka ce za su yi abin da ya shafi musabaka shine canki-canki, ko kuwa za a yi tsere-tsere, amma abin da za a yi gasan da shi tsuntsaye ne, tsuntsu ba shi da wata alaƙa da jihadi, saboda haka caca ne. Allah ya tsare mu. Sai mu dawo karatun. Babul huda'i, babi game da waƙar raƙuma, waƙa ta raƙuma, tusaƙu bihil iblu. Larabawa suna da waƙa iri-iri. Akwai waƙar da ake kora raƙuma da shi, waƙa ce amma idan ana yin ta raƙumi yana jin daɗi sai ta tafiya. Wannan Larabawa suna yi. To ya zama a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya ƙware da wannan waƙar, Waƙa ta kora raƙuma. Mun yi wannan, mun karanta wannan a baya. Mun karanta shi a hadisin 264 a farkon ma littafin. Mun karanta hadisin. Yasa ya ce alhuda'i linnisa'i, babi game da waƙar raƙuma ga mata. Waƙan raƙuma ga mata, wato tasirin waƙan da ake wa raƙuma ga mata idan raƙuma suna ɗauke da mata. حدثنا موسى بن إسماعيل المنقري قال حدثنا حماد بن سلمة البصري قال أخبرنا ثابت، يتي ثابت البناني يبام لاباري أن أنس، دقى أنس بن مالك، أن البراء بن مالك، البراء بن مالك وان أنس بن مالك، الله يكرمه سيردا، kana yahdu bir rijali, shi mutum ne wanda Allah ya masa basira ta tsara magana ga mutane. Wa kana Anjasha yahdu bin nisa'i, shi kuma Anjashatu shi ma sahabi ne, shi kuma basirarsa rera waƙa ne amma ga mata. Wa kana hasanar sauti, ya kasance mai kyakkyawan murya. Shi Anjasha, shi waƙarsa, ƙwarewarsa, ya ƙware ne ta wajen alhuda'u, shi ne waƙa ga raƙuma. To kuma shi yake kora raƙuman manzon Allah, wato idan matar annabi tana kan raƙumi, Anjasha shi yake kora raƙuman in za a yi doguwar tafiya. To idan yana rera waƙoƙi ma waɗannan raƙuma, sai raƙuman su riƙa tafiya. To kuma kaga raƙuma suna rangaji, ƙarshen ta matar manzon ta faɗo. Faƙalan nabi, shine sai annabi ya ce ya Anjasha, ruwai da ka ai a hankali, in ji manzon Allah. Annabi ya ce ya kai Anjasha, ai a hankali, sauƙaƙa bil ƙawari, don kuwa kana kora kwalabe ne, wato kwalabe kake korawa. Wato kama annabi yana cewa an ɗora kwalabe ne akan raƙuma, aka ce ka kora raƙuman, kar ka yadda kwalba ta faɗo ta fashe. Mun yi magana a kansa. Sai ce babi na gaba, babul gina'i, shine babin da ya shafi waƙa, shi ma dai kamar maimaici ne. Wannan shine babin 613. حدثنا حفص بن عمر الحوضي قال حدثنا خالد بن عبد الله المزني قال أخبرنا عطاء بن السائب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس. حديث عبد الله بن عباس. عبد الله بن عباس هنا فسر في قوله عز وجل، inda Allah maɗaukaki wato yake faɗa a suratul Luqman aya ta 6. Allah maɗaukaki ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yashtari lahwal hadisi, wanda yake sayan zance mai shagaltarwa, zance mai shagaltarwa. Ƙala, sai Abdullahi bin Abbas ya ce zance mai shagaltarwa algina'u shine waƙa, kuma gaskiya ne, don waƙa ita ke shagaltar da zuciyar ɗan adam. Idan waƙa ta maka daɗi, ka lura tana riƙe zuciyan, sai ka ɗauki awa ɗaya zuciyar tana ta maimaita waƙan, alhali abin da aka so zuciyarka ta yi maimaitawa zikirin Allah ne. Su kaga shaidan sai amfani da wannan waƙar gurbin yawan tuna Allah, sai ya zama kana maimaita waƙar wani fasiki, kana ta maimaita maganarsa, zuciya ta ƙi sakewa. Shi na Abdullahi bin Abbas ya ce algina waƙa cewa ashbahu da abin da ya kama da ita. Allah ya mana tsari. Hadisin isnadinsa ya inganta babu shakka. In ka duba tafsirin suratul Luqman wannan ayar zaka ga kamar tafsirin Ibn Kasir. حدثنا محمد بن سلام البيكندي قال أخبرنا الفزاري شين عبد عباس بن محمد وأبو معاوية. Da Alfazari Al-Abbas bin Muhammad da kuma Abu Muawiya. Abu Muawiya shine Muhammad bin Hazimin As-Sa'di. Waɗannan malamai guda biyu ƙala suka ce akhbarana Qinan bin Abdullahi Nahmi an Abdurrahman bin Ausajat al-Hamdani.
An al-Bara ibn Azib, hadisin al-Bara ibn Azib, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala al-Bara ibn Azib ya ce qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afshu salama bai taslamu, ku riƙa yaɗa sallama za ku tsira, ku riƙa yaɗa sallama tsakaninku za ku tsira. Saboda kalmar assalam sunan Allah ne, tana ɗauke da albarka. Idan an yawaita kiranta a tsakanin mutane to tana da albarka, za a samu zaman lafiya. To sai annabi ya ce wal asharatu sharrun. Wannan hadisin mun karanta shi shi ma a baya, mun karanta shi a baya, hadisin 477 da hadisin 787, wato sau biyu yana kawo hadisin a baya kafin ya sake kawo shi a nan. Kaga nan karo uku kenan. Wato shi wannan hadisin ya samu fassara daban-daban bisa la'akari da yadda riwayarsa ta zo. Kaga a nan annabi ya ce al'asharatu sharrun. Menene al'asharatu? Abu Mu'awiya daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisin, Abu Mu'awiya shine Muhammad bin Hazimin as-Sa'di, ya ce al'ashara, abin da annabi yake nufi da al'ashara al'abathu, wasa. Wato annabi ya ce yawan wasa sharri ne, yawan wasanni sharri ne. Misali Imam Bukhari ya kawo shi a nan saboda ai ka san dara wasa ne. To idan ka yawaita wasa to yana iya zama sharri gare ka. Wannan fassara guda kenan, kamar yadda ya zo a riwayar al-Imam Bukhari ya ce al'abasu, al'abasu shine wasa. To amma a kitabu tabaqatul muhaddisin yana juz'i na biyu shafin 200 ya ce ya'ani kasaratul atbi, yawan fada, yawan zargi ko daga ɗanka ko iyalinka, shine ake nufi da al'ashara. Kasaratul atbi, yawan zargi, shi ma sharri ne. Saboda haka yasa ta tarbiyya ba a san mutum ya yawaita zargi. In ka yawaita zargi, maimakon yaro ya samu tarbiyya sai daɗa lalacewa, sai ka zama kullum kai mai faɗa ne. Maimakon haka ka yawaita yabo akan zargi, ka yawaita yabon yaro sai ka nuna mar kuskure, a maimakon yawan zargi kai ka cika kaza, to bai sa yaro ya gyaru. Shine abin da annabi ke nufi da al'asharatu. Kaga kenan al'asharatu yana ɗaukan ma'anar wasa, yana ɗaukan ma'anar zargi. Ya sannan akwai riwaya da ta zo a tarihi Asbahani, juzi na farko shafin 229, aka ce ya ne kasaratar la'ibi, yawan wasanni, yawan wasanni wanda ya shafi na jiki, shi ma yana zama sharri. Hadisin nan yana da kyau babu shakka, kamar yadda muka faɗa, yana Irwa'ul Ghalil hadisin 777, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 1493. Shine al-Imam San'ani yake cewa akwai littafinsa At-Tanwir, sharhin Al-Jami'u Sagir na al-Imam Suyuti, a juz'i na 3 shafin 180. Al-hadisu akhbara bi annaha sharrun fi dunya. Me yasa annabi ya ce yawan wasa sharri ne? Yawan wasa yana zama sharri. Al-Imam San'ani ya ce li'annaha tuzilu ni'am, saboda wasan in ta yi yawa sai ta raba ka da ni'ima. Wa fil akhirah, kuma a lahira fa, li'annaha tuhillu niqam, ya saukar ma da fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasa in yayi yawa yana shige gurbin ibada, sai ya cike gurbin ibada. Idan aka cike gurbin ibada to kaga an samu na ƙasa ta wajen wannan ibadar. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Hadisi na gaba. Haddathana Isamu bin Abin Nujud. حدثنا عصام بن أبي نجود الأسدي قال حدثنا حريز بن عثمان الحمصي, yana daga cikin ragowar tabi'ai, Allah ya masa rahma. An Abdurrahman bin Ausaja an Salman, haka ne? An Salman al-Alhani, Salman bin Sumairin al-Alhani, an Fadalata bin Ubaidin al-Ansari. Fadalata bin Ubaidin sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya auku bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana majma'an min al-majami' min al-mujami', wato ya kasance yana wani taro mahaɗan jama'a. Fa balagahu, sai labari ya iso gare shi, anna aqwaman yal'abuna bil kubati, wasu mutane suna wasa da lido, shine dice. Tun zamanin sahabban Annabi Muhammad akwai lido da kake gani, wannan lido mai ɗigo-ɗigo a jikin shi, kuma tun a wancan zamanin yana da wannan ɗigo-ɗigo ɗin, ba wai yanzu ba ne. Labari ya iso ga wannan sahabi cewa ga wasu mutane suna wasa da lido, shine wanda ake kaɗawa, idan an kaɗa ana buga shi. Faƙama nan, sai ya miƙe a fusace, yanha anha, yana hanawa, a shaddan nahai, mafi tsananin hanawa. Sun maƙala, sai ya ce, ala, ku sani, inna la'iba biha liya akula ƙamraha, wanda yake wasa da lido don ya ci ladar da aka sa, ka akali lahamil khinzir, kamar cin naman alade ne, wa mutawaddi'in biddami, kamar mai alwala ne da jini. To shine al-Imam Bukhari ya fassara abin da ake nufi da alkuba. Yana daga sunayen lido, yana daga cikin sunaye, zai kawo mana wasu sunayen a gaba zaka ji. In kaga an ce alkuba, ana nufin annardu. Annardu shine lido, shine dice. Shi yasa al-Imam Bukhari ya ce ya'ani bil kubati annarda, abin da yake nufi da cewa ana wasa da alkuba, wato ana wasa da lido. Hadisin yana da rauni, kuma mun karanta shi a bashi, wannan hadisin 788. Sai babi na gaba, babu mallam yusallim ala ashabin nardi. Babin nan yana ɗauke da bayanin wanda baya sallama ga waɗanda suke buga lido. Idan kaga mutane suna lido, suna dara, baka musallama, ga hujja akai. حدثنا عبيد الله بن سعيد، شيني أبو قدامة السرخسي، عن القاسم بن الحكم القاضي قال أخبرنا عبيد الله بن الوليد، أخبرنا عبيد الله بن الوليد الوصافي عن الفضيل بن مسلم عن أبيه. Shi yasa hadisin yake da rauni. Al-Fudail bin Muslim an abihi, ya karbo daga babansa, shine Muslim walidul Fudail, wanda ya ba da labarin hadisin. Malaman hadisi ba su da bayani game da shi, majahuli ne. Amma ga yadda labarin ya zo, shi yake ba da labari, shine Muslim yake ba da labari. Ƙala kana Aliyun, Sayyiduna Ali, lokacin Sayyiduna Ali yana shugabanci, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Idza kharaja min babil qasri, idan ya fito ta ƙofar bene, ƙofar bene na gidan mulkinsa, fara'a ashaban nardi, in ya ga masu buga lido, in talaka bihim, sai ya tafi gare su, fa aqalahum, ya sa a tsare su, za a ɗaure su, wato za a kai su kurkuku. Sajanahum shine aqalahum, zai sa a tsare su min gudwatin ila laili, tun daga safe har zuwa dare, wato ya'ani min sabahi ila layl, za a tsare su daga safe har dare. Ya habisum yawman kamilan, kaga ya nuna sun wuni cur a kurkuku, min awalin nahari ila layl. To sai ya ce fa minhum man yu'qal ila nisfin nahari, amma daga cikin su akwai wanda ake tsare shi na rabin yini kawai, daga safe zuwa kamar 12 sai a sake shi. Ƙala sai ya ce wa kana alladhi yu'qalu ila layli, wanda ake tsare shi ya kai har dare, hum alladhina yu'amiluna bil warik, su ne waɗanda suke buga lido ɗin nasu da kuɗi. Kuɗi shine alwarik, azurfa, yana daga sunayen azurfa, ana kiran azurfa alwarik. Saboda haka za su sa kuɗi wajen buga wannan lido ɗin, kaga ya zama caca. Wa kana alladhi yu'qalu ila nisfin nahari, waɗanda ake tsare su rabin yini fa, alladhina yalhuna biha, su ne waɗanda suke shagalta da lido ɗin ba tare da sun sa kuɗi ba. Shi yasa ya ce yalhuna, allahu, waɗanda ke shagalta da lido ba tare da sun sa kuɗi ba. Sai ya ce wa kana ya amur, kuma Sayyidina Ali ya kasance a zamanin shugabancinsa yana umarni Allah yusallimu alaihim, idan an ga mutane suna buga lido kar a musallama. To kaga wannan yana daga cikin nau'in horo wanda Sayyidina Ali yake ma waɗannan mutane. In ka lura da horon kashi biyu ne. Man kana minhum yal'abuha qimaran yuhbasu muddatan atwal. Idan mutum yana buga lido amma a siffa na caca, an samu kuɗi ya shigo, to za a tsare shi har dare. Wa man kana yal'abuha tasliya wa lahwan, amma wanda yake buga lido saboda shagalta, saboda ɗaukar lokaci, biduni kimarin, babu kuɗi a ciki, sai na Ali yana tsare shi zuwa rabin yini. Kaga shi ɗin ma dai bai tsira ba. To amma hadisin yana da rauni, babu shakka. Sai mu je babi na gaba, babu ismi malla'iba bin nardi, babi akan zunubin mutumin da ya yi wasa da lido. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك، الإمام مالك بن أنس، الله مش رحمه، حديث الإمام مالك. Ya ce al'imamu Malik ya bani labarin hadisin nan saboda ɗan ƙanwarsa ne shi Ismail bin Abi Uwais, ɗan ƙanwar al'imamu Malik, Allah ya mishi rahama. Ya masu magana ko? Zo ba nu halo, bismillah. Ka ce mai da shi inverter kawai. Ka daina ta yi. عن موسى بن ميسرة الأبدي عن سعيد بن أبي هند عن أبي موسى الأشعري.
Abu Musa al-Ash'ari kuma sahabi manzon Allah ne, Allah ya kara masa yarda. Anna Rasulullahi qala. To yanzu ne muka iso ga hadisi mai kyau daga manzon Allah. Wannan hadisi kai tsaye yake tabbatar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari, manzon Allah ya ce malla'iba bin nardi, wanda ya yi wasa da lido, faqad asallaha wa rasulahu, ya saba ma Allah da manzonsa. Kuma hadisin nan yana Sunan Abi Dawud, babun fi nahyi an la'ib bin nardi, yana Sunan Ibn Majah fi la'ib bin nardi. Hadisin isnadin sa yana da kyau, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2670. Wannan ya tabbata manzon Allah ya ce duk wanda zai buga wannan wasa ya saba ma Allah da manzonsa. Ai shi yasa kaga Sayyidina Ali bai bar waɗanda suke buga lido din a matsayin wasa kawai ba. Wanda yake buga shi a matsayin wasa za a ɗaure shi zuwa rabin yini, wanda kuma ya buga shi da kuɗi to ya zama caca, shi wannan za a tsare shi tsawon yini. Kaga ya gwada cewa dukansu sun yi laifi. To sai hadisi na gaba. Haddathana Musaddad qala haddathana Mu'tamir bin Sulaiman at-Taymi qala sami'tu Abdul Malik bin Umair al-Qurashi, ya ce na ji Abdul Malik bin Umair yana cewa an Abil Ahwas, daga cikin almajiran Abdullah bin Mas'ud, ana ce masa Abul Ahwas al-Jushami, an Abdullah bin Mas'ud, ya karbo hadisi daga Abdullah bin Mas'ud kala, Abdullah bin Mas'ud babban sahabi ne, ga abin da yake cewa: iyyakum wa hatainal ka'bataini, ina gargaɗinku waɗannan abubuwa guda biyu masu kusurwa huɗu. Ai in ka dubi lido, kusurwa huɗu gare, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Kaga ya nuna yanda lido yake yanzu haka yake da kusurwa huɗu ne da shi, shi yasa aka kira shi al-Ka'aba. Me yasa ake kiran Ka'aba da sunan Ka'aba? Saboda kusurwanta huɗu, saboda kusurwanta huɗu shi yasa ake kiranta Ka'aba. Shine sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce ina gargaɗinku waɗannan ababen wasa biyu masu kusurwa huɗu, almausumataini, waɗanda aka yi musu alamomi. Ai saboda in ka dubi jikin lido za ka ga akwai alama, yana akwai alama, wannan gefen ɗigo ɗaya, wancan gefen ɗigo biyu, an yi ɗigo ɗigo alamomi, in ji Abdullahi dan Mas'udi. Ya ce allatai ne, waɗannan ‘ya'yan lido guda biyu waɗanda yusjarani zajiran, ake ihu, ake daka ihu, sannan a kaɗa a watsa. Kaga yana Abdullahi bin Mas'ud ya san yadda suke yi kafin a kaɗa ɗan lido ɗin. Lokacin da aka kaɗa ɗan lidon, lokacin da za a watsa, sai an yi wani ihu. Shi yasa ya ce yusjarani zajiran, sai an daka musu wata tsawa. Yasjiru halla'ibu zajiran, in ya daka tsawa shi mai kaɗawan, wa yarmiha ala sunduki, sai ya jefa ɗan lido ɗin. In ya jefa cikin akwatin, to abin da ya bayyana ai kaga kamar caca ne, dara ne ai. Sai Abdullahi bin Mas'ud da ya gama siffantawa, ka gane me yake nufi? To sai ya ce fa innahuma minal maisiri, suna cikin nau'in caca. Kuma wannan shi ma hadisin sa ingantacce ne, zaka gan shi a Hijabul Mar'atil Muslima, ina shafi na 101. حدثنا محمد بن يوسف الفريابي وقبيصة، ya ce da Muhammad bin Yusuf da kuma Qabisa bin Uqbata as-Suwa'i, waɗannan mutane biyu, in ji al-Imam Bukhari, malamansa guda biyu suka karantar da shi wannan hadisin, malamai biyu, Muhammad bin Yusuf da Qabisa bin Uqbata as-Suwa'i. Qala, suka ce haddathana Sufyanu ath-Thawri, Sufyanu ath-Thawri ya ba mu labari, ya karbo an Alqamata bin Marsadin al-Hadrami, shi ma yana cikin tabi'ai, yana cikin ƙananan tabi'ai. An Abdullahi bin Buraida, shi yasa ya ce an Ibni Buraida, ya karbo hadisin daga ɗan Buraida bin al-Husayb al-Aslami.
Buraida bin Husayb sahabi ne, ɗansa ya shahara da Ibn Buraida, amma Abdullahi bin Buraida ake kiransa. To hadisin Abdullahi bin Buraida ya karbo an abihi, daga babansa shine Buraida bin Husayb, an annabi, shi kuma ya karbo daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, annabi ya ce, kaga mun sake samun hadisi, mun sake samun hadisi. Wannan hadisin ma ingantacce ne, kuma hadisin kai tsaye daga manzon Allah, hadisin Buraida. Manzon Allah ya ce man la'iba bin nardashir, man la'iba bin nardashir. Kaga sunan lido na uku, kaga can ya kira shi alkuba, sannan ya kira shi annardu, to yanzu kuma ya kira shi annardashiru, wanda ya tabbata a harshen manzon Allah, annabi da kansa ya faɗa. Man la'iba bin nardashiri, wanda ya yi wasa da ɗan lido, faka annama sabaga yadahu, to kamar ya mulke hannunsa ne fi lahmi khinzirin, a cikin naman alade, wa damihi, da jininsa. Wato kamar mutum bai ci naman alade ba, amma sai ya sa hannunsa a ciki ya mulke. Saboda haka da mutane suka zo wucewa sai suka ganka ga alade a yanke kuma ga hannunka dumu-dumu da jini, anya ko ba za a ce kai ma mai cin aladen ba ne? To abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Kaga annabi ya ce wanda ya yi caca ba, ai abinda annabi ya ce malla'iba, wanda ya buga wasan, wanda ya buga wasan, to kamar mutum ne wanda ya mulke hannunsa da jinin alade. Kuma wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu tahrimin la'ibin naddarshi. Saboda haka sai al-Imamu Muslim da ya tashi yin babi, shi bai yi kwana ba, sai ya ce wasa da lido haramun ne, wasa da lido haramun ne, babu taharimi, haramcin wasa bin nadarshi, wanda shine hadisin 2260. Hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2670. In ka dubi sharhin wannan hadisin, al-Imam Nawawi yana sharhin wannan hadisin, domin in ka lura a karatunmu na yau, waɗannan hadisai guda biyu an same su kai tsaye daga manzon Allah kuma sun inganta, da hadisi na 2269 da kuma hadisi na 2271. To waɗannan dalilai ne masu ƙarfi waɗanda suke nuna cewa wannan wasan bayi da kyau, saboda waɗannan kalmomi da suka fito daga bakin manzon Allah. Idan aka ce wanda ya buga wasa da lido ya saba ma Allah da manzo, ai kaga magana ta ƙare. Ka yadda ka ringa saba wa Allah da manzo, ka saba mar yau, ka saba mar gobe, jibi, ai mutum ya taɓe. Allah ya tsare mu. To sannan kuma misali na biyu da annabi yayi shine kamar mutumin da ya saka hannunsa a cikin naman alade da jinin alade. Shine sai al-Imam an-Nawawi a Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 15, shafi na 16, ya ce hadha hadis hujjatul lishafi'i wal jumhur. Wannan hadisin da muka karanta shine hujjar al-Imam Shafi'i da akasarin malaman sunna fi taharimin la'ibi bin nardi, suka ce wasa da lido haramun ne. Waɗannan kalmomi da annabi ya faɗa, ka je ka yi tunani a kansu, duk inda za ka zagaya za ka dawo ga cewar wasa da wannan abin haramun ne kawai. Allah ya tsare mu. To shine ya ce wa qala Abu Ishaq al-Marwazi min ashabina, amma daga cikin mabiyan al-Imam Shafi, almajiransa, akwai al-Imam al-Marwazi wanda yake ganin ba za a ce haram ba, sai dai a ce makaruhi, tunda bai kai ga caca ba. Wa amma shataranj, amma kuma shi akwai nau'in wasa na biyu wanda shi ma ya tabbata a zamanin manzon Allah, da shi ne ake kira a shataranju. A shataranju shine wasa da abin da ake ce masa chess, wanda shi ɗin ma abin wasa ne, amma ko ba kamar lido ba ne wanda ake kaɗawa ana jefawa. Shi jera shi ake akan tebur, wannan ya ɗaga ya aje. To sai ya fi kama da abin da ya shafi karta da sauransu, da dara, kamar dara ce akan tebur guda zaka ga an jera su da yawa, wannan ya ɗaga ya sa a gaban wancan, wancan ya ɗaga ya sa a gaban wannan. Wannan shi ake ce ma chess.
Da Larabci ana kiran shi ash-shitranj. Shine al-Imam Nawawi ya ce to wannan makaruhi ne, kuma da yawa tabi'ai suna ɗaukan shi makaruhi, ba su aje shi haram. Kaga kenan wannan wasa na chess muninsa bai kai wasan lido ba, saboda waɗannan hadisai da muka karanta. Amma al-Imamu Malik da al-Imamu Ahmad, Allah ya musu rahama, dama waɗannan malamai ba su sassauci, suka ce haramun ne da shi chess ɗin da lido ɗin. Al'imamu Malik ya ce kai, chess ɗin ma huwa sharrun minan nardi, sharrinsa ya fi na lido, wa alha anil khairi, ya fi shagaltarwa a kan lido, ya fi shagaltarwa a kan lido. Shine al'imamu Nawawi ya ce in ka lura da abin da manzon Allah yake faɗa, annabi ya ba mu misali, ai annabi yana misali ne ga mai hankali, ka yi amfani da hankalinka, ma'ana sabaga yadda fi lahamil khinziri wa damihi, kai ne ka sa hannunka ka mulke hannunka da jini na alade da namansa, to me bambanta ka da mai cinsa? Fi hali aklihi minhuma, wanda yana nuna tashbihun li tahrimihi. Annabi yana kamantar mana da cewa lido haramun ne. Hadisi na gaba, haddathana Ahmad bin Yunus at-Tamimi wa Malik bin Isma'il Abu Ghassan at-Nahdi. Abu Ghassan an-Nahdi. Kala waɗannan malamai biyu, shi ma wannan hadisin mutum biyu suka karanta da Imam Bukhari ya kira sunayensu da Ahmad bin Yunus at-Tamimi da kuma Malik bin Ismail. Waɗannan malamai suka ce haddathana Zuhairu bin Muawiya al-Ju'fi, ya kira shi Zuhairu saboda ya fi shahara da wannan kawai, inda an ce Zuhairu ana nufin Ibn Muawiya al-Ju'fi. قال حدثني عبد الله بن عبيد الله بن عمر، عبيد الله بن عمر يبان لابارن حديث نن. قال حدثني نافع عن سعيد بن أبي هند عن أبي موسى الأشعري، shine muka karanta a baya, ya sake dawowa da shi ne hadisi ne 269. An annabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce man la'iba bin nardi, wanda yayi wasa da lido, faqad asallaha wa rasulahu, ya saba ma Allah da manzonsa, ya saba ma Allah da manzonsa. Sai kawo babi na 616, babul adab wa ikhrajul ladina yal'abuna bin nardi wa ahli al-batil, babi game da ladabi, wato ladabtarwa da koran duk wanda aka ga yana wasa da lido daga gida a kore shi, wa ahlil batil, ba ma lido ba, sai ce duk waɗanda ke wasan banza, kowane irin wasa, saboda haka da karta da sauransu duka, in an ga wani yana bugawa a gida a kore shi. Me hujja? To gashi nan. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر، عبد الله بن عمر صحابي من زون الله ني، كان إذا وجد أحدا من أهله، idan ya tarar da wani a gidansa, yal'abu bin nardi, yana wasa da lido, darabahu, dukansa yake, wa kasarha, kuma ya faffasa lido din. Wannan hadisin isnadin sa ya inganta. Kaga yana ba mu labarin wane? Sahabin Annabi Muhammad. Kaga duk abin da sahabi ya ga mara kyau ne, ya kamata mu ma mu gan shi mara kyau. Ai shi yasa ya ba mu labari. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك، har yanzu hadisin al-Imam Malik, an Alqama bin Abi Alqama an ummihi, Alqama bin Abi Alqama an ummihi. Baban Alqama din sunan shi Bilal, bawan Aisha ne. Maman Alqama din sunanta Marjanatu, ita ma baiwar Aisha ce. Saboda haka sai zama hadisi ne na gida guda. Yasa ce an Alqama bin Abi Alqama an ummihi, mahaifiyarsa ita ce Marjanatu, babansa sunan shi Bilal, shi ma bawan Aisha ne. Mahaifiyarsa ita ce Marjanatu, baiwar Aisha ce, wanda suka yi aure, Allah ya nufe su da haihuwar ita wannan ita ta ruwaito hadisin an Aisha, game da Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yarda, annahu balagaha, wata rana da yake gidan Aisha yana da girma, labari ya iso mata Anna ahla baitin fi dariha, akwai waɗanda ke wani sashi na gidanta, waɗanda ke wani ɗaki a gidanta, kanu sukanan fiha, suna zama a wannan gurin, inda hum nardun, suna da lido. Fa arsalat ilaihim, sai ta aika musu, ta ce ku zo. Da suka zo ta ce la illam tukhrijuha, in ba ku fitar da lidon nan daga gidan nan ba, la ukhrijannakum min dari, ni kuma zan fitar da ku daga gidana. Wa ankarat zalika alaihim, kaga ta yi inkarin abin gare su. Kuma wannan hadisin shi ma isnadin sa yana da kyau. Kaga yana jera mana sahabban manzon Allah yanda suke inkarin abin da ya shafi lido. To akwai labarin da ya taho ita Aisha din wanda Ibn Abi Shayba ya kawo Kitabul Musannaf, zaka gan shi a mujallal na 6 shafi na 191. Ibn Abi Shayba ya ware babi musamman da ya kawo sahabbai zuwa ga tabi'ai irin maganganu da suka yi akan wasanni marasa kyau. Daga cikin riwayar akwai riwayar Fard bin Ma'mar ibn Yazid, ya ce sa'altu Aisha, na tambayi Aisha anin nar da shir, game da lido, wasan lido. Qalat, ta ce qabbaha Allahu nar da shir, Allah ka wadaran lido, wa qabbaha man la'iba biha, kuma Allah ka wadaran wanda yayi wasa da lido. Wannan yana cikin Kitabul Musannaf. Kaga kenan ta yi addu'a mara kyau ma akan wanda ya wannan wasa, saboda irin kalmar da suka ji daga bakin manzon Allah, sun san abu ne wanda yake ba ƙarami ba. حدثنا موسى بن إسماعيل المنقري قال حدثنا ربيعة بن كلثوم ابن جبر، أنا تشمر أبو محمد، أكن تشمر أبو جبر البصري، شيني ما في ربيعة بن كلثوم. قال حدثني أبي، يتشي بابانا يكرنت دني حديث، شيني كلثوم بن جبر. قال سيكي تشيوا أغرم مكة، a garin Makka lokacin Abdullahi bin Zubair shine halifa. Don an taɓa samun rikici na shugabanci wanda ya zama yankin Hijaz gaba ɗaya, Makka, Madina, suna ƙarƙashin Abdullahi bin Zubair, sahabin manzon Allah. To a lokacin Abdullahi bin Zubair shine shugaba. Ya ce khatabana Ibn Zubair, Abdullahi bin Zubair ya mana huɗuba. Faƙala, sai ya ce ya ahla Makka, ya ku mutanen Makka, balagani an rijalin min ƙuraishin, labari ya iso min wasu mutane na ƙuraishawa, yal'abuna bi lu'uba, suna wasa da wani abun wasa, yuqalu laha, wanda ake kiransa annar da shiru. Ana kiransa annar da shiru, wato shine lido. Yana daga cikin sunayen lido da muka ce ana ce mara alkuba, a kira shi annar da shir, a kira shi annardu kawai maimakon annar da shiru. Wa kana a asara, kuma ya kasance bahago ne shi Abdullahi bin Zubair. Idan aka ce a'sar da Larabci, alladhi la ya'malu illa bi yadihi al-yusra, shine mutumin da bai iya wani abu sai da hannun hagu. Sai ce qala Allahu fil Ma'ida, Allah ya faɗa a suratul Ma'ida aya ta 90, innamal khamru wal maisiru. Me Abdullahi bin Zubair yake nufi? Kaga ya saka lido a caca kawai kai tsaye. Sai ya ce wa inni ahlifu billahi, kuma ina muku rantsuwa da Allah, la'uta, ba yanda za a yi a zo min bi rajulin, da wani mutum, la'iba biha, ya yi wasa da shi, illa a qabtuhu fi sha'rihi wa basharihi, sai na masa uquba abin da ya shafi fatar jikinsa zuwa gashinsa. Wa a ataitu salabahu liman atani bihi, kuma dukiyarsa zan ƙwace in ba mu wanda ya kawo shi ya kawo min. Kaga wanda ya kawo kama gabansa shi za a ba wa dukiya. Hadisin isnadinsa shi ma yana da kyau. So waɗannan duk sahabban manzon Allah ne. Abdullahi bin Zubair shine aka fara haihuwa a Madina a bayan hijiran manzon Allah. Da annabi ya dawo Madina, babu musulmin da aka fara haihuwa sai Abdullahi bin Zubair. Har ma Yahudawa cewa aka Yahudawa sun yi sihiri ga musulmi ba za su haihu ba. Sai gashi an haifi Abdullahi bin Zubair. Ranar da aka haife shi, in ka je yadda garin Madina ya ruɗe da kabbara, sun ce Yahudawa sun ce ba za a haihu ba saboda ba su son dawowan annabi garin Madina. Sai gashi Allah ya sa an haifi Abdullahi bin Zubair. Ana haihuwansa, Mahaifiyarsa Asma'u yar Aisha ta ce maza a kai wa manzon Allah. Annabi shi ya masa suna. To ya zama halifa. Kaga ga abin da yake faɗa game da wasan da ya shafi karta. Kuma ba shi kaɗai ba, ko Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ruwaito da al-Imam Bukhari ya kawo hadisin a nan da magana ta karkare. Ai abin da ya sa Abdullahi bin Zubair ya kawo wannan lido a cikin caca saboda wannan hadisin wanda Abdullahi bin Abbas ya ruwaito shi. Manzon Allah ya ce Allah ya haramta giya wal maisira da caca wal kubata da lido. Kaga annabi ya ƙirga abu uku ya hada su a wuri guda. Saboda haka yasa Abdullahi bin Zubair ya karanta wancan aya ta 90 ta suratul Ma'ida. Sannan sai annabi ya ce wa kullu muskirin haramun. Saboda haka sai aka ce to me ake nufi da alkuba? Alkuba yana ɗaya daga cikin sunayen lido. Saboda haka yasa malam Abdullahi bin Zubair a nan kai tsaye bai ji nauyin ya nuna cewar lido haramun ba ne, ya ba da hujja da ita wancan aya ta suratul Ma'ida. To amma akwai waɗanda ke ganin kalma ta annardu da ta zo a wannan hadisin ba lido ba ne. To akwai fassarar da aka samu daban-daban daga malamai, tana yiwuwa saɓanin fahimta game da wannan hadisin ya sa al-Imam Bukhari shi bai kawo shi a nan ba. Amma babu shakka hadisin ya inganta, yana silsilatu sahiha mujallar na 5 shafi na 550. Sai mu je hadisi na ƙarshe. حدثنا عبد الله بن الصباح الدولابي، أنا كرنس الدولابي، أنا cikin malaman Imam Bukhari. قال حدثنا إسماعيل بن زكريا الخلقاني عن عبيد بن أبي أمية الحنفي، سيتي هو الطنافسي، شيني الإمام الطنافسي. قال حدثني يعلى بن مرة، أنا ce masa Abu Murrata al-Kufi، shi wannan tabi'i ne. Ƙala ya ce sami'tu Aba Huraira, na ji Abu Huraira fil ladhi yal'abu bin nardi, game da mutumin da yake wasa da lido ƙimaran a matsayin caca. Kaga kenan wasan kala biyu ne. Ina aka kawo kalmar alƙimar ana nufin an sa kuɗi. To sai Abu Huraira ya ce kalladhi ya akulu lahamal khinzir, shi wannan misalinsa kamar mai cin naman alade ne. Wallazi yal'abu bihi, amma wanda yake wasa da lido min gairil qimari, ba tare da an sa kuɗi ba fa, sai ce kalladhi yagmisu yadahu fi dami khinzirin, shine wanda annabi ya ba da misalin sa, wanda ya dulmiya hannunsa a cikin naman alade. To sai ya ce wallazi yajlisu indaha, wanda ya zauna a wurin da ake buga lidofa, yanzur ilaiha, yana kallo, kalladhi yanzuru ila lahamil khinzir, kamar wanda yake kallon naman alade ne. To shi ma wannan hadisin yana da rauni. Ai haƙuri, har yanzu mu ƙara guda. حدثنا الحسن بن عمر الجرمي قال حدثنا يزيد بن زريع العبسي العيشي عن حبيب، أنا تشمر حبيب المعلم، أنا كرنسا حبيب المعلم. Saboda haka yasa ko da ba a kira al-muallim din ba ma, idan aka ce Habib ka gane kawai. Shi yasa ma al-Imam Bukhari ba zai kawo in kesa ba. Da ya ce an Habib, duk inda ya ce an Habib yana nufin Habibun al-Muallim, shine Abu Muhammad al-Basri sunansa. An Amr bin Shu'aib an abihi, Amr bin Shu'aib ya karbo hadisin daga babansa shine Shu'aib bin Muhammad. An Abdullah bin Amrin, hadisin Abdullah bin Amri, sahabin manzon Allah. Ƙala ya ce Allah ibu bil fusaini, kaji sunan kuma lido na uku, al-fusain sunan lido ne, wanda yake wasa da lido ƙimaran, idan an sa kuɗi kaga kenan caca ne, ka akili lahmil khinziri, kamar mai cin naman alade ne. Wato wannan magana ta yi kama da maganar baya ta Abu Huraira, amma wannan maganar Abdullahi bin Amrin sahabi ne shi ma, wancan sahabi wannan sahabi. To sai ya ce walla'ibu biha, wanda yake wasa da shi fa gaira ƙimarin, ba tare da an samu caca ba, Sai ya ce kalgamisi yadahu fi dami khinzirin, kamar wanda ya nutsar da hannunsa ne a cikin naman alade. Shi ma hadisin ingantacce ne, amma dukansu dai babu wanda ya jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya kamata ka samu kitabun musannaf na Ibnu Abi Shaiba, musamman yayi babi al-Imam Ibnu Abi Shaiba a wannan babin sai ya kawo sunan babin fil la'ib bin nardi wa ma ja'a fihi, game da wasa da lido da irin hadisai da aka samu game da shi. Ya kawo hadisin Abdullahi bin Mas'ud na ɗaya, naha Rasulullahi an darbi bil ki'abi, manzon Allah ya hana a ringa kaɗa ɗan lido, saboda kaɗawa ake ana jefawa, yasa ake cewa abbarbu bil ki'abi. Na biyu, Abdullahi bin Amrin, shine wannan hadisin da muka karanta, yana kitabul musannaf. Masalul ladhi yal'abu bil ka'baini, misalin mutumin da yake wasa da wato ɗan lido, wala yuqamiru, amma ba a sa kuɗi ba, kamar masalil muddahin bi shahmihi, kamar mutum ne ya mulke jikinsa da kitsan alade, wala ya akulu lahamuhu, amma bai ci naman ba. Ya nuna cewar akwai bambanci a tsakanin kuɗi idan an sa kuɗi da kuma wasa kawai. Kuma akwai riwaya da ta zo ta Abdullahi bin Amri, man la'iba bin nardi qimaran, wanda ya buga lido a matsayin caca, kana ka akili lahmil khinziri, kamar wanda ya ci naman alade. Wa man la'iba biha min gairi qimar, wanda ya wasa da shi ba tare da an samu sa kuɗi ba, kana kal muddahin bi wadakil khinzir, kamar mutum ne ya mulke jikinsa da kitsan alade. Sai ya kawo na uku, Abdullahi bin Aunin al-Muzani, yana cikin manyan malaman farko, ya ce la'an abu a yadi fi lahmi khinzirin akan ahabbu ilai min an al'aba bin nardi, akan yi wasa da lido gwamma in saka hannuna a cikin naman alade. Na huɗu, Abdullahi bin Abbas ya ce li an ya talattaka rajul bi dami khinzir, da mutum zai samu jinin alade ya mulke jikinsa gaba ɗaya, hatta ya stausika, sai ya mulke ko ina, ya wato gaba ɗaya ya zama ƙazami. Khairun lahu, ya fi masa, min an yal'aba bil ikiabi, akan ya riƙa wasa da ɗan lido. Sai na biyar, Sayyidina Ali ya ce annardu aw shatranju, ko dai lido ko kuma chess, shine wannan dara da ake akan tebur. Sayyidina Ali ya ce min almaisir, duk gaba ɗaya caca ne. Almaisir, wato Sayyidina Ali bai sassauci a kansu. Sannan na biyar akwai Abdullahi bin Umar, ya ce kana idza wajada nardan fi baitin ƙasar haka mai da muka karanta. Abdullahi bin Umar idan ya tarar da ɗan lido a gidan, fasawa yake. Wa daraba man la'iba biha, kuma in aka samu wanda ke wasa da lido din, Abdullahi bin Umar sai ya mar bulala. Na shida, Sayyidina Ali ya ce li an uqalliba jamrataini, da za a bani garwashin wuta guda biyu in riƙe su a hannu, ahabbu ilai min an uqalliba ka'bataini, yafi min akan in ɗauki ɗan lido in sa a tafin hannuna. To waɗannan kaɗan ne daga maganganu da aka samu daga salaf, wanda babu shakka zai sa ka gane dalilin da ya sa malaman sunna ba sa sassauci akan irin waɗannan wasanni, saboda hadisai da aka samu daga manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.